Bismillahir Rahmanir. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya umarni abota masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa cikin bauta. Mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa, cikin gudanar da al'amuransa, cikin jujjuyawan al'amura, shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi. Lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da shiriya, ya ba shi fiyayyen littafi Alƙur'ani mai girma, ya umarce shi da kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. Ya isar da saƙon Allah bai rage komai ba, ya tabbatarwa al'ummarsa cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa, su nisanci miyagun ayyuka, domin zai tunzira Allah ya yi fishi, ya saukar musu da nau'o'i na azaba ta inda ba sa tsammani da inda suke tsammani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana dukkan alkhairai ga al'ummarsa, ya umarce su da aikatawa. Ya bayyana dukkan sharri ga al'ummarsa, ya umarce su da nisantan duk wani sharri. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bisa alayensa da sahabbansa, da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau huɗuba tana tunatar da mu faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Wannan aya ce cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma a suratul Rum. Allah ya ce ظهر الفساد في البر والبحر, wato barna, alfasadu barna, duk da malamai sun fassara alfasad da kashe bani Adam. ظهر الفساد في البر والبحر, wato barna ta bayyana a birane. Albahar malamai sun bayyana shi da birane, garuruwa, bi ma'ana al'amsar wal qura, birane da alƙaryu da garuruwa. Sannan albar malamai sun fassara shi da wato gurare geffe-gefen ko gefen kogi, garuruwan da suke gefen koguna ko kuma sansanoni daban-daban. To ɓarna ta bayyana a ko'ina ma'ana. Shi yasa malamai daga ƙarshe suka ce ma'ana kawai ɓarna ta bayyana a ko'ina da sakamakon yawan zunubai. Suka ce kawai alma'asi shine kasabat aidin nas, bima kasabat aidin nas, me mutane suka yi shine alma'asi, kawai yawan zunubi da yawan sabon Allah, wannan ya sanya bala'i yayyawa. Liyuziqahum ba'd allazi amilu, Allah subhanahu wata'ala yana ɗanɗana wa mutane damuwa da wahalhalu ta hanyar ƙarancin tattalin arziki da ƙarancin amfanin gona da ƙarancin ruwan sama. Malamai sun fassara da waɗannan abubuwa shine liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un, ko zai sa mutane su yi la'akari, su ɗau izina, su dawo zuwa ga tafarkin Allah. Wannan aya a yau a wannan guri mun yi tunanin ya kamata ta zama take na wannan huɗuba, saboda al'umma muna cikin yanayin da ayan take magana a kai. Muna cikin yanayin da ya kamata mu lura da abun da ayat ta faɗa. Dukkan ayoyin Alƙur'ani ana buƙatar musulmai su lura da su, su yi tadabburi. Idan aya ta yi magana, Allah subhanahu wa ta'ala ne yake magana. Ana so al'umma su kalli ayar, su kalli abun da ta faɗa, su kalli abun da ta ƙunsa, sannan su duba, kowa a cikinmu sai ya duba ina ne matsalarsa, me yake yi, sannan kuma me yake ba da gudunmawa a yi, sannan kuma me ya yi wajen gyara, kuma me ya yi wajen tsamo kansa Da tsamo al'ummarsa daga shiga bala'in da Allah ya faɗa. A gaskiyar magana shine ɓarna kam ta bayyana a ko'ina, kuma kowanmu ya sani, ba wani ɓoyayyen abu ba ne, har yara ƙanana sun sani, mata a gidaje sun sani. Menene sakamako, menene dalili? Shine abubuwan da muke yi. Menene abubuwan da muke yi? Kowa ya sani. In ka ɗau cin hanci da rashawa, idan ka duba mafiya yawan ma'aikatu a ƙasa da ake ciki, ƙasar mun nan, yanzu aka ce a ɗau aiki a mafiya yawan ma'aikatu, za ka samu sai cin hanci da rashawa ya shiga. Akwai waɗanda za su je su yi ta, su zauna a yi jarrabawa da su, su zauna su bar garinsu, su kashe kuɗin mota, su yi mai, amma su waɗannan watakila a samu ɗaiɗaiku a cikin su samu, amma akwai waɗanda suna can ba su ma san me aka yi ba, ake aika kuɗi su samu. Mafiya yawa a ayyuka, ko da aikin jami'an tsaro ne, wani abun ya shiga ciki da yawa. A ce ma za a ɗau 'yan sanda, wasu sun ba da kuɗi don a ɗauke su. Za a ɗau sojoji, wasu sun ba da kuɗi don a ɗauke su. Za a ɗau ɓangare kaza na jami'ai masu uniform na tsaro ta ɓangarori daban-daban, jami'an masu kula da harkokin shigowan abu ko fitan abu, duka nan ma in za a ɗauka, wanda ba shi da kuɗi, to in Allah subhanahu wataala ya ƙaddara rabonsa ya iso, shikenan. Waɗanda suke da kuɗi ana iya sai da gwargwadon irin abun da ake samu a wannan ma'aikatar. Akwai waɗanda a jiya wasu bayin Allah suke wai tambaya akan irin waɗannan abubuwan, wai ba yadda za a yi, ya halatta a yi? Wala bai halatta ba, haramun ne har abada, kuma haramun ne. Sannan kuma babu wata larura da take nuna cewa wannan abun halal ne, illa kawai an shiga cikin halin kakanikayi, don haka jama'a aka shiga cikin damuwa. Idan ka duba ɓangaren alkawari a tsakanin musulmai, za ka ga wannan ma zero kawai muke. Waye zai maka alkawari ya cika? Sai kaɗan a cikin mutane. Idan ka duba ɓangaren cin mutunci, yana nan kaca-kaca. Ɓangaren rashin girmama iyaye yana nan da yawa. Ɓangaren rashin girmama malamai yana nan da yawa. Mutum ɗan ƙarami zai iya buɗan baki, musamman zamanin wannan social media ɗin. Mutum ya zaɓi maganganun da ya ga dama ya soki malamai da shi, ko ya soki malami, ya ayyana malami da sunansa ya soke shi, kawai shi kenan ya kwanta. Wannan ya yi yawa a cikin rayuwarmu ta yau. Zagin shugabanni da la'antarsu ya yi yawa a cikin rayuwarmu ta yau. Rashin adalci a shugabanci ya yi yawa. Wanda ya samu shugabanci burinsa kawai ya wuce. Za ka ga a ƙarƙashin wannan ayan malamai suka ce zaharar fasadu fil barri wal bahr, sakamakon rashin adalci. Sakamakon rashin adalci, shugabanni ba sa adalci sai 'yan ƙalilan in an samu. Mafiya yawan shugabanni kansu kawai suka sani. Mafiya yawan shugabanni haɗama ta yi yawa. Mafiya yawan shugabanni gina kansu kawai suke yi da dukiyar talakawa, da abun da ya kamata a yi wa talakawa aiki. Mafiya yawan shugabanni kashe mu raba ake yi da su. Ya za a yi shugaba shine mai kamfanin ba da kwangila, shugaba shi zai ba wa kamfaninsa kwangila? A ina adalci take a nan? A ina adalci? A ba shine kausasuwa ko alo ba? Alƙali kai ne alƙalin kanka? Ta ina ne dokar wannan? Common law ma ba ta yadda da wannan ba. Al'amari ya lalace, abubuwa sun kai inda suka kai. Idan an tsani wancan a duniyance, shikenan kawai. Idan ana son wancan a duniyance, ba tsana na addini ba, kuma ba so na addini ba, ba so na gaskiya tsakani da Allah ba, ba ƙi na gaskiya tsakani da Allah ba, ƙiyayya ta duniya da soyayya ta duniya, wannan ta sanya al'amarinmu ya lalace gaba ɗaya. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Mata a gidaje sun zama abun tausayi mafiya yawa, mazajensu sun zama mugaye sai ɗaiɗaiku wanda Allah ya kiyaye. Wani matarsa tana ko watakila ya yadda ta yi aiki, to duk kacokan ɗin ɗawainiya ya bar mata. Ita za ta yi jinya, Ita za ta kula da yara, ita za ta idan mace ko miloniya ce ko multimiloniya ce, wajibi ne a kanka ka ciyar da ita. Shari'ar musulunci wajibi ne ka tubatar da ita. Sai dai tana son ƙari, ta ƙara wasu tufofi kuma saboda kuɗinta da take da shi, wannan wani abu ne daban. In tana son ihsani gare ka, ta ce ta ɗau nauyin naman miya, wannan ta yi ihsani kuma tana da lada mai ɗumbin yawa. Kullum sai ka yi ta mata addu'a. Amma haka kawai mutane da yawa sun bar mata da ɗawainiya, sun bar mata da shugulgulan 'ya'yansu, sun bar mata da abubuwan gida da yawa, ba a tausayi. Wannan ya sanya al'amari rayuwarmu ta zama babu amana. Ka je ka ɗauko amana a gurin iyayen mata, ka aure ta, an ce ciyarwa da addininta da tufatar da ita da zaunar da ita duka yara ta a wuyanka, ka yadda da wannan a lokacin ɗaurin aure da neman aure. Amma ana zuwa zamantakewa babu kyawu. Wasu matan an basu ba abinci da gangan, amma shi zai je ya sha shayi ya ci abinci da yamma. ‘Ya'yan mutane abun tausayi. Ɗaiɗaikun mutane suke iya riko na amana cikin ‘ya'yan da suka auro. Wani yana da hali, yana da kuɗi, yana da abubuwa daidai gwargwado na rufin asiri, amma gidansa ba san wannan ba. Yana cin mutuncinsu, yana cin amanansu. Wani yana nan ashar kawai yake yi wa matarsa da zagi, duk da cewa wasu mutanen sun fi son irin wannan su aurar da 'ya'yan ga irin waɗannan. Wasu sun fi sha'awan haka, a zage su, a zagi yarinyan, a mari fiskarta, a kwana lafiya. Ba sa buƙatar masu addini, shi yasa an fi buƙatar abubuwan da duk tarkace yayi yawa, tarkace yayi yawa, rashin gaskiya ta yi yawa, rashin amana yayi yawa, hasada ta yi yawa. Don haka zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Don haka muke ganin babu aminci a hanyoyinmu, babu aminci a gidaje, babu aminci a cikin gari, babu aminci a ƙauyuka, babu aminci a jeji, babu aminci a gari. Me yasa? Mu ne muka jawo. Aminci yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yayi alƙawari, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yubaddilanna wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah zai canja wa mutane daga tsoro zuwa ga aminci, amma ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Sharadi shine abi Allah, abi dokar Allah, a kiyaye tsarin Allah, a yadda da Allah, a daina zalunci, a daina rashin kirki, a daina yaudara, a daina ƙarya. Waɗannan abubuwa sun zama ruwan dare a tsakaninmu a yau. Cin hanci da rashawa da muka fara magana a kansa, wannan kusan ta ko ta ina. Al'umman musulmai ba ka iya bambance waye musulmi waye ba musulmi ba. In aka zo ga ɓangaren abun da ya shafi dukiya ko kuɗi, idan aka zo ga ɓangaren abun duniya, ba ka iya bambance waye musulmi waye ba musulmi ba, waye mutumin kirki waye ba mutumin kirki ba. Duk wanda yake ya riƙe ƙololuwa a kowace ma'aikata ya san wannan. Mafiya yawa jama'a wanda za ka amince da su, wanda zai zo yana roƙonka ka ɗauke shi aiki, shine za ka ɗauke shi aiki ya zama mafi cin amana. Wanda kai ka tabbata ta ko ta wane ɓangare tausayinsa shi abun tausayi ne, amma da za ka ɗauke shi aiki ka ajiye shi, sai ka samu a'a ba ruwansa. Abun da ka ce masa ya zo ya yi na kula da aikinsa, sai ka samu ya watsar. Baya kula da aiki, baya kula da amanar aiki, kuma abun tausayi lokacin da yake nema, wai an ɗauke shi don ya samu ya rinka gudanar da abubuwa, yana ciyar da iyalansa ta hanyar guminsa da taimakon Allah subhanahu wataala, sai ka samu mutane ba ruwansu da wannan. Matasa sun fi duk inda kake tsammani wajen tunanin kuɗi da tunanin abun duniya. Yara ƙanana, sannan mata su ma sun fito, an yaudare su, sun yaudaru.
An ce musu zaman gida ba nasu ba ne, saboda haka suka sayi wannan farfagandan kuɗi tsada, suka yadda suka shiga. Bayan Allah subhanahu wataala ya ce musu wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mata an yadda ta fita zuwa ga abun da yake na larura bisa yardan miji, tare da tambayar miji. Duk inda mace za ta fita waje sai da izinin mijinta. Wasu mata sun ce wannan takurawa ne, ana na ana yada musu wai ki zauna sai da izinin miji zaki fita. To ki sani duk macen da ta fita ba izinin miji, ko ƙofa ta je ta dawo ba izinin miji, in dai ta fita daga inda ya ajiye ta, wallahi tana cikin fishin Allah. Duk wani mai tunani da wani mai tunanin cewa shi mai duba 'yancin mata ne, ƙarya yake yi. Allah subhanahu wataala da yadda tsarin musulunci ya tsara wa mata 'yanci, babu wanda ya kai shi. Allah subhanahu wataala ya tsara musu 'yanci, ya mutunta su, ya daraja su. Saboda haka mata suke da tsada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa ɗauko mata suna bayan raƙuma, mai kora raƙuma akwai wani matashi, shi da sauri yake yawan kora raƙuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rifkan bil qawarir, me da hankali da tangaram. Ya ambaci mata tangaram saboda kar su faɗi su fashe, saboda tsadan su. Ka san tangaram in mutum ya ɗauke shi ai a hankali yake tafiya, kar ya faɗi akan dakali. Saboda mai saboda daraja a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na mata da ya ba su. Saboda haka babu wani wanda zai ba mata yanci sabanin abin da musulunci ya tanada musu. Zaman gida darajawa ne gare su, amma in suka zo da izinin miji su je neman ilimi, su tafi makaranta, da izinin miji su tafi aiki. Malamai sun yi bayani, in ka duba Zadul Masir na Ibn al-Jauzi rahimahullah, ya shimfiɗa bayanai da yawa ƙarƙashin wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Shin yaya mata za su iya fita aiki? Mata za su iya fita aiki, mazmunin maganan da abun da malamai suka ta dogon bayanai. Za su iya fita aiki bisa tsarin musulunci. Idan mace za ta fita bisa tsarin musulunci, mijinta ya yarda, ya halatta gare ta, tare da kame kanta, ba tare da wargaza kanta gaban sauran wasu mazaje ba. Inda za ta zama kammalalliya, ya halatta. Amma kaga mata ta fita aiki, ta je ta samu wani mutum a can, wayar sun hada adashe da shi, shine amininta, mai saya mata fegi, mijinta yana can gabo a gefe. Wannan akwai matsala, akwai matsala. Wai wani ya saya mata fegi, shi ya duba da shi ya goye ta a bayan mashin, ta suka je suka ga fegin ko suka ga gidan, ya shiga ciki da ita, ya nuna mata ɗakuna, mijinta kuma yana can. To wannan hasha hulla, wannan Allah ya kiyaye irin wannan. Amma za ta fita kammalalliya. Shi yasa duk wata mace da kaga ko kai waye a gurin aiki, matar wani ba ta gaishe ka, kar ka ɗauka cewa tana da girman kai. Haka aka ce ta yi, ta zauna cikin izza. Kar kana ko principal ko headmaster, wannan matar ba ta gaida mutane. A dama aka ce ta gaida mutane, ka je gida a gaishe ka mana. Sai ka je gida a gaishe ka. A nan gurin aiki kawai in ta zo da assalamu alaikum, ya halatta ta yi sallama, shikenan. A saini ne, a menene, eh ya halatta za a yi magana na bukatan aiki, iyakacinsa kenan. Haka kuma mata wasu zaka ga suna cewa wane shi kullum kaza kaza baya kula mata. Wa ina ka je a kula mata? Ko din wa? In mutum yana so ya kula mata sai ya koma gida, sai je kula mata a can. Sai kuma inda neman aure in ya kama, tare da dukkan sharuɗan shari'ar musulunci. Ya ku bayin Allah, barna ta yi yawa, fasikanci yana nan, shashanci yana nan, shaye-shaye sun yi yawa, mukaddarat, abubuwa da suke bugar da bayin Allah su kawar musu da hankali, ya shaye-shayensa ya yi yawa, maganganu babu kyawu, ga ƙarya, ga rantsuwa da akan ƙarya, ga rashin kirki, ga mugunta, ga hasada. Ba ka son kaga ɗan uwanka ya ci gaba, ba ka son kaga ɗan uwanka ya samu, sai dai in kawai dole dole bayar da ka iya. Ɗan uwanka ya samu alheri, ka kwana baka da lafiya, a rasa gane cutar da ta dame ka. Saboda me? Saboda hasada. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsarkake zuciya daga hasada. Wani yana hasada har ga ɗan uwansa na jini. Dama akwai hasadul ashira, akwai hasada ta ƴan uwa na jini, wadda tafi kowanne matsala. Kaga wane da wane ba sa shiri, dangin juna ne, hasada yana zuciyar ɗaya daga cikinsu ko duka ɓangare guda biyu. Saboda me? Akwai abu za ka ga an rasa yadda za a yi a sasanta, hasada ce ta shiga. Abubuwa, matsaloli sun yi mana yawa. Ga rashin girmama manya, ga rashin girmama iyaye, ga rashin ihsani wa iyaye.
Ya ku bayin Allah, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu gyara ayyukanmu. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Wallahi duk abubuwan da suke faruwa a gefe gefe gefe, in fa mu gyara ba, wata ran a tsakiya fa zaka ji su ba. Miyagun abubuwan nan muna addu'an Allah ya kiyaye, amma fa wallahi wata rana, saboda Allah ba zai fasa ba, saboda mu ne muka jawo. Abin da kake jin su a gefe, ana kwana lafiya ana tashi, waɗanda suke can ba sa iya kwana da daddare, ba sa iya bacci da daddare, yadda suka ga dare suka gani rana, saboda tashin hankali da harbe-harbe da bama-bamai da waye-waye da sace-sace da yanka su da sauransu da ake yi ɗin nan. Wannan abu da kake ji kana jin labarinsa, wata ran fa a gurinka ne. To saboda haka mu tsaya da addu'a, mu koma ga Allah, mu gyara aiki, kar mu zama maƙaryata, kar mu zama mahassada, kar mu zama marasa amana. Ha'inci ya zama ruwan dare. Kaga mutum an bashi jiran wani abu, ko a ce shine mai kula da janareto a ma'aikatarsu, sai ka samu wai fetur din yana ware wani ɗan kaɗan, wai da haka da haka har ya tara ya je ya sayar. Malam, wani irin bala'i ne. Taburma ma ana iya sacewa. Kai duk wani abu, kai ka ce wato makanta da mummunan zuciya da ta same mu ya wuce duk inda kake tsammani. Mutum ya cire wancan abun na gwamnati. Malam, duk wani abu da ka samu a gida, in an ajiye ka aka ce gidan gwamnati ne aka ajiye ka, ko labule ne, kar ka kula da shi. Duk abun da ba naka ba, kar ka damu da shi. Mutane mun zauna sai ɓata abubuwa muke yi. In aka ce ma abu a makaranta ne, sai ka zo ka samu masallaci duk fankoki suna aiki, ba ko mutum ɗaya a ciki. Haka kawai mutum zai zo ya kunna, wani ya naɗe kafet ɗin ta inda ya ga dama, wani ya tura shi can, saboda kawai an ce na public ne, shikenan. Don haka na jama'a ce, na al'umma ce. Idan mutum ya ɗau kujera, mun sha faɗan wannan abun, in mutum ya ɗau kujera ya hantsila ta, ko mutum ka ga ɗalibi ya ɗau kujera ya je ya karatu a can jeji, sai ya batta a gurin. Kowa yake jira ya ɗauko masa. Duk wanda za su biyo baya su yi amfani da wannan kujeran ila ƙiyami sa'a, ran da ta samu matsala sai Allah ya tambaye ka dalilin ɗauka da kai a can. Amma mun ba ma tunanin irin wa'annan abubuwan. Malam, in ka zo wallahi ko ƙofa ce ta irin wa'annan classes ɗin da kuke gani, kar ka yi tsammanin cewa wai a'a ka zo ka buga ƙofa wani kaga ya buɗe window da ƙarfi wani, wallahi duk sai Allah ya tambaye mu. Ran da ka tura glass ya fashe dalilinka, wallahi duk ta inda iska ta shigo take barna akan wannan glass ɗin, har ran da za a ka gyara shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin alkiyama. Mu rinka irin wannan lissafin akan mu. Da yawa daga cikin mu ba mu da hankali, ba ma tunani, ba ma lissafi akan irin wa'annan abubuwan. Ran da ka zo ka ɓata wani mushaf na masallaci, kai ko katakon da ake ɗora mushaf a yi karatu, in ka ajiye shi ko ka gan shi ka wargazar da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kar ka ɗauka cewa a'a VC ko rijistara ko DVC sai sun gan suna can suna wani aiki, yaushe kuma za su zo su ga wannan bidiyon? Wanda yake can ya isa ne ya ga abin da ake nan. In ka ga buta a can ka ɗauko ta ko ka ɗauka, sai ka ga mutum ya ɗau buta ya je ya yi alwala a can, sai tashi ya batta. Allah zai tambaye ka akan wannan butar. Ka ga mutane sun shimfiɗa taburma sun yi karatu a inuwa, suke sai su tashi su bashi. Allah zai tambaye ku akan wannan. Ya ku bayin Allah, mu gyara abubuwa, muna da aiki a gabanmu. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Barna ta yi yawa, ga zubar da jini, ga cin mutunci, ga cin amana. Duk abun da za a yi, ko shawari kar ka bayar in za a taɓa mutuncin wani, kar ka ba da shawari. Karka ce in kuna so ku same shi da magariba yake zama a can, in kasancin mutuncin mutum za a yi, kar ka yadda ka faɗi wannan. A ina ake samun wane, kar ka yadda ka faɗa, ko ta waya ko a gaba ko ido da ido. Kar a yi ma, a turo ma wani abu a ce ka yi forwarding, alhali labarin ƙarya ne, ka yi forwarding, Allah zai tambaye ka ranar tashin alƙiyama. Kai hasibu anfusakum, ya jama'a ku rinka yi wa kanku hisabi mana, mu rinka yi wa kanmu hisabi. Duk wanda za a ci amanarsa ko cin mutuncinsa, kar ka sa hannu a ciki. Kar ka nuna wa mutum inda zai ɓoye kuɗi, kar ka nuna wa mutum inda zai ɓoye wani kaya, kar ka nuna wa mutum inda zai tsira in ya ɗau abun da ba nasa ba, ka ce kawai ba ruwanka. Ya ku bayin Allah, sai mun zama mutanen ƙwarai fa kafin mu samu jin daɗi. Wannan tambelen da muke ciki da hayaniya da damuwa da rashin kwanciyar hankali, wallahi duka mu muka jawo kanmu. Allah ya samu gane. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه العزيز: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. الفساد قتل بني آدم، كما فسر ذلك، فسر العلماء الفساد من التابعين والصحابة، فسروا الفساد بمعنى قتل بني آدم. فلنتق الله في دم بني آدم، ولنتق الله في أعراض المسلمين وفي أعراض الناس جميعا، ولنعلم أننا سنقوم أمام الله وسيحاسبنا عن كل صغيرة وكبيرة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله. اللهم اغفر لي ذنوبي، اللهم اشف اسمي شفاء لا بلكس واجمع بيننا كل خير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأذكركم بعد نفسي بقول الله تبارك وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. فلنتق الله يا عباد الله. الزوج في حقوق زوجه، والابن في حقوق أبيه، الأبناء لآبائهم وأمهاتهم، الطلاب لمعلميهم ومدرسيهم ومشايخهم، فلنتق الله في ذلك. الجار بالجار، حقوق الجار عباد الله. الرؤساء المسؤولون عباد الله، ولاة الأمور، فلنتق الله في حقوقهم. فلنتق الله في زملائنا، في حقوق زملائنا وأصحابنا. فلنتق الله في حقوق أبنائنا وبناتنا. ولنعلم عباد الله، نتقي الله في حقوق رب العالمين بيننا وبينه، أن نوحده بالعبادة. وحقوق رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهم الأشياء التي نحتاج إلى معرفتها، حقوق النبي صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إننا بحاجة ماسة إلى أن نراجع أنفسنا، وخاصة في هذه الأيام المباركة، عندما كثرت الفتن وسفك الدماء، كثرت الفتن وسفك الدماء في جميع الأنحاء، وخاصة في بلادنا وفي شمال نيجيريا. انظروا إلى سفك الدماء، الاختطاف في طرقنا وسبلنا، في بلادنا وفي بيوتنا. فلنتق الله ولنعلم أننا بحاجة ماسة إلى كثرة التوبة والإنابة، ثم نصلح أنفسنا ولنصلح أنفسنا. لماذا؟ لأن الإصلاح هو ضد الفساد. فلنتق الله يا عباد الله في جميع أحوالنا وأحياننا. واعلموا عباد الله أن الله أمركم بأفضل الأعمال، وهو الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في حياتنا يا ذا الجلال والإكرام. Daga ƙarshe, dukkan tahani'a, ma'ana congratulations ko wasu abubuwa da za a yi wa waɗanda ba musulmai ba a irin waɗannan kwanaki bai halatta ba musulunci, ta hanyar aika saƙo ko faɗa da baki. In sun ce sun yi abubuwa na bukukuwansu, wataƙila ko ka ce sannunku ko wani abu makamancin haka, amma taya ku murna ko wani abu, wannan bai halatta ba A shar'ance. Duk wani yanka da aka yanka domin waɗannan bukukuwa bai halatta ba a shar'ance. Saboda haka mu san wannan. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al 'azima al jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamuni wa yarhamukum.